Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Allah ɗaya gari banban. Kuma har yanzu dai muna tare da wannan bako namu ne, Malam Manaf daga ƙasar Ghana, sannan kuma wanda ya yi tafiye-tafiye, ya je ya yi karatu a ƙasar America, sannan a UK ma, ƙasar Birtaniya kenan, can ma ya zauna kuma ya gabatar da ayyuka daban-daban. A wancan shiri da ya gabata muna tattaunawa ne da shi akan ɗaiɗaikun abubuwa da ya aiwatar a wannan ƙasa da yanayin zamantakewa na wannan ƙasa da kuma ilimomi gamammu waɗanda yake za su ƙara mana haske akan wato waɗannan ƙasashe, musamman dai akan ƙasar Ingila, don ita ce muka fi ba da wato lokaci a cikin wancan shiri da ya gabata. Duk da yake gwargwado, in Allah yadda muka samu lokaci za mu dinga yi kuma muna taɓa ita ma ƙasar America ɗin in Allah ya so ya yadda. Malam, ina maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Yauwa.
Ya himma?
Alhamdulillah.
To madalla. To ina gani ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Manaf, abin da ya kamata mu ɗora a kan shi shine zai kyautu in tambaye ka wato wasu daga cikin ayyuka da ka aiwatar tun a wancan lokaci kafin ka samu karatu a Madina kenan, wanda yake ka tsayar da komai ka zo kana wannan karatu na musamman, kana karatu don ka ƙara zurfafawa a cikin ilimi na addinin Musulunci. Waɗanne ayyuka ne kaɗan gabatar ne haka daban-daban a yanayin zama da kai a waɗancan ƙasashe, ko in ce tun daga matakin gida ma Ghana?
Na gode ƙwarai, Sheikh Musa Suleiman. Aikin da na yi gaskiya suna da yawa sosai.
Na'am.
Zai baka mamaki ƙwarai cewa duk da zaman da nake yin can, nakan zuwa gida sau da yawa saboda shiga cikin siyasa.
To.
Shi yasa yana cikin aikin da na shahara da shi farko-farko shine na shiga cikin siyasa har 2004. Ina university ma na stand parliamentary election.
To.
A kan party.
Wato kana neman ka zama ɗan majalisa.
Insha Allah. Lokacin an create, government ya create sabon constituency, wato sabon gudumar a yankin da nake.
Eh, Accra.
Accra, ta unguwa bayan Madina. Ina unguwa da ake kira Adenta. Daga an raba constituency na into two. An kasa shi biyu. Shi yasa ta inda nake sai ana buƙatar jarumin mutum ne ya saya musu.
Na gane.
Ana neman musulmi ne zai zo ya saya, wato ya taimaki musulunci da matsayin. Gaskiya ina shi wanda muka je gaba gaba, kuma gaskiya musulmai sun mara min baya akan party DPP, Democratic People's Party. Da haka a cikin haka dai, bayan haka sai na zo na dan je kasa kadan saboda ba mu samu nasara ba. Duk da cewa an zaɓe mu sosai, amma ba mu samu adadin da ake buƙata a shiga majalisa da shi ba. Sai na ci gaba da ainihin ba da sallah a Birmingham. Ina karantarwa, ina ba da sallah wurin. Wasu bai ka shiga cikin yawan 'yan Ghana, in ka ji Imamun Saltley, to da ni suke nan.
To, a can Birmingham.
Ka gane ko? To ka gane ko? Muna wurin nan haka lokaci kadan kadan haka har na zo na kuma shiga cikin harkan gini.
Na'am.
A gina, a sayar ko a sai kasa, a dan develop sai a sayar.
Eh, irin wanda ake ce ma property kenan.
Property development.
Eh.
Ka gane ko? Ko real estate. Shi yasa shi wannan kuma muka shiga ciki dai kadan kadan haka, muna fata Allah zai sa mana albarka. Da haka tsakanin wannan ne har wa yau ake ciki kadan kadan insha Allah.
Na gane, masha Allah. To ko irin rubuce-rubuce haka a wasu jaridu, na san duk mai da'awa hanya ce musamman ta yada da'awa, akan yi rubuce-rubuce cikin jaridu haka ko a presenting a wasu abubuwa. Ta nan akwai abubuwan da ka ba da gudunmuwa?
Gaskiya ka tabo bara inda yake yana buƙatar bayani, amma zan takaita maka shi.
Eh.
Wato tu da nake tashiwa, saboda da Allah ƙarfi na ta ɓangaren turanci, na yawaita rubutu.
Haka.
Da haka a Ghana, a yayin da Ahlus Sunna wal Jama'a suka nada imaminsu Sheikh Umar Ibrahim Imam, suke so su ma suka kafa jaridan kansu.
Eh.
To ina cikin farko wanda suka aiki akan jaridan, suka yi rubutu.
Eh.
Na aiki as reporter ko journalist kan jaridan su.
Na yi report da dama kuma na rubuta articles da dama. Na rubuta ababai kuma daga baya na zo na aiki da wani ƙungiya kuma kan siyasa. Amma ƙungiya ne ke da alaka da United Nations da ECOWAS. Na aiki da su kuma na yi rubutu kuma akan siyasan ECOWAS da ainihin iyakukuwan a cikin West Africa, Garba Africa. Na rubutu akan su kuma za ka iske na yi magana, na yi rubutu kan humanitarian intervention.
Afirka ta yamma. Wato taimakon jin kai.
Humanitarian intervention ECOWAS in sovereign West Africa. Na yi rubutu akan jihadi. Na rubutu akan jihadi, na ɗauki wallafe-wallafen da aka yi akan jihadi a cikin tsakanin Turawa. Da yalla sun sifanta jihadi a musulunci, sun ba da hakkin jihadin da musulunci ke batun shi ko kuwa a karya suka yi. Na yi rubutu kan wannan kuma na ba da muhadara kai a cikin jama'a.
Na gane. Wato ka fito da abun fili yadda su Turawa kila yadda suke ɗaukan shi ba haka yake ba, sannan wasu daga cikin musulmi da suke ɗaukan wani ra'ayi wanda yake ya saba wa asalin yadda jihadin na musulunci yake, kai ƙoƙarin fayyace yadda abin yake.
Na'am. Ha. Na rubutu. Na yi rubutu a kai sosai, na ba da shi ma conference ma a Valley View University, sannan kuma a Islamic University.
Kuma duk a turanci ne?
Duka a turanci, yawanci rubutu na a turanci ne.
Eh. Masha Allah. Kaga mu ma ai za mu so Wisal inda za mu samu wayannan copies ɗin da haka inda suna nan sai a ɗan babba mu ma.
Za ka Insha Allah.
Eh.
Za ka same su kan pen drive na insha Allah.
To da kyau, masha Allah.
Da haka kuma za ka ga akwai copies kuma da babu shakka akwai copies nan.
Eh.
Za ka iske na yi rubutu kuma akan Muslim family law.
Na'am.
Wannan ma ya zama presentation a conference da aka ba da award. Ina ji tsohon gwamna na Kano Shekarau ya zo wurin da tare da na'ibin raisin Ghana a da Aliyu Mama, an bani dan award na Ibn Hazm kan rubutu.
To. Na gane. An yi maka kyauta a kai.
Eh, akan conference, international conference.
Wato shi wannan ka rubuta akan zamantakewar family na musulmi.
Family law. Wannan advocacy ne kan Ghana, muna push for a family law policy in Ghana.
Eh. Na gane.
Shi yasa wannan kuma na yi presentation a Aviation Social Center kan international conference.
Eh.
Wani ƙungiya, international organization Al-Furqan, ina ji head office suna Sokoto ne ko Kano.
Eh.
Amma Ghana an ka yi shi. Wannan conference kuma su ma sun yaba ma takardan insha Allah.
Masha Allah.
Sa'annan kuma na yi rubutu akan gado.
To, rabon gado ko?
Rabon gado. Amma na duba ɓangare rubutun da aka yi a cikin turanci kan raba gado a cikin musulunci.
Na'am. Eh.
Wannan kuma na yi mukaran littattafan wasu maluma. To yawanci abin da nake so, na fi son dawa na ya fi fuskanta ta yadda za a kau da shubha daga boko.
Na'am.
Saboda ababen da ke cikin boko ba kowa ke da basiran karanta shi ba.
Haka.
Wani zubi sai a karanta shi kuma mai mummunan fassara.
Haka.
To na fi shiga na fi so ina duba ababen nan ina kau da shubhat.
Haka ne.
To na shiga ciki kuma kan rubutu akan gadon nan. Kwarai na yi rubutu kuma shi ma ya samu karbuwa a cikin conference a Ghana kuma.
Eh.
Wannan ma ina ji wasu manyan Nigerian professors sun zo tare muke cikin committee. Suka karɓi wannan document kuma suka ce document ne research mai kyau ne.
Masha Allah. Eh. Eh.
Ina da ƙananan rubutu kuma wallafe-wallafe an publish kan Israeli-Palestinian conflict.
Na'am, rikice-rikicen Falasɗinawa da Isra'il.
Eh, wannan an publish cikin Free Press da other newspapers.
Eh.
Alhamdulillah.
Eh.
Haka dai suke nan kanana kanana alhamdulillah.
To alhamdulillah, gaskiya Allah sa albarka. To ɓangaren iyali fa a taƙaice.
Alhamdulillah, Allah ya azurta ni da mata ɗaya da yara tagwaye maza.
Masha Allah, masha Allah. Kuma suna Ghana ne yanzu?
To, America.
Suna America.
Suna ci America.
Da kyau, da kyau.
Insha Allah.
A wane gari a America?
Muna New Jersey.
Kuna New Jersey.
Jersey insha Allah.
Masha Allah.
Suna Jersey ne.
To.
Babu shakka dai suna zuwa gida lokaci lokaci. Insha Allah.
Lokaci lokaci. To yanzu idan muka zo maganan tarbiyya, Malam Manaf, akwai ƙalubale wanda zai fita ya bar gida.
Na'am.
A wancan shiri da muka yi kayi bayani akan wasu sukan ji daɗi a ce ba mai ganin su.
Na'am.
To sukan manta da cewa akwai mai duka, Allah kenan. So duk da haka na san kukan fuskanci ƙalubale gurin yara haka yadda suke tashi a gurin a matsayin baƙi daga Najeriya ko Ghana suna America ko Ingila. Yaya ake gurin tarbiyyansu ne, kuma ya tarbiyyansu yana da kyau koko ya abin yana ƙara buƙatan dagewa musamman ga iyaye da masu da'awa a can?
Gaskiya tarbiyya a ƙasan waje abu ne mai wuya.
To.
Kasancewa ƙasan waje, wato dokokinsu, dokansu gaba ɗaya ba dokokin da yake shari'a ya yarda da su ba.
Na'am.
Wato in na ce shari'a bai yarda da su ba, ina nufi Za a ce yariya ba dole ba ne ta sa mayafi ko ta rufe kanta, ka suturta kanta. Kaga wannan tarbiyya in kana gida kana ginawa, sai ka ganka yariya kuma tana zuwa school ana rusa tarbiyyan.
Eh.
Yasa iyaye na ginawa gida ne, school kuma na rusawa.
Eh.
Abu ne mai wuya. Sannan kuma akwai rayuwar da suke ganin na takura. Hakan ba ka takura wa yayanka ko ka buga yaro. Da ka dan buga yaro ka da duk cewa alhamdulillah musulunci maluma sun rubutu da dama cewa ai yara ma magana aka fi so. Ai ba bugu dai ba tarbiyya mai kyau ba hanya na tarbiyyantar da yaro ba.
Ba hanya ba ne mai kyau na tarbiyya.
Amma akwai lokacin da yake wani yaro na sai an buga shi.
Haka ne.
To irin wannan bulalan da ake yi makarantu a dan ladabtar da yara, to tura suna gan babban zalunci ne.
To.
Yasa za ka iske in ka zauna can za ka ga wayanda yake hukuma ya karɓi yaransu saboda ladabtar wanda suka yi wa yaransu.
To.
Har wasu wannan karɓan da aka ya tasirantu kan akidan yara har yara sun zama arna.
Subhanallah.
Subhanallah, babban magana. Wannan tarbiyyar nan ya sa wasu sukan buga yaransu ban dukan wasu bai taka karya karya ba fa. Yaro idan kuka sai ya doki waya kawai kira yan sanda ya ce babana ya buga ni ya yi kaza, za a duba ce a ga sagana a sai ka duba wato alamar haihuwa ne ko wani baka na ji sai ce nan gashi gashi bayana, sai a kama baban a je a kulle.
Eh.
Wallahi mun ga yana ajaib abin ban mamaki can. Da haka tarbiyya can abu ne mai wuya.
Eh.
Da ya fi wuya amma yanzu ya fara sauƙi. Kasancewa yanzu bakake sun fara haɗin kai.
Eh.
A da fararen Pakistan da India da Yemen da sauransu yan Somalia su ne idan suka zo su zuwan su zubi kamar sun zo zama ne.
Eh.
Amma dan Ghana da Nigeria kamin gafara idan aka zo niyyar mu duka an zo a koma.
Eh. Haka ne.
To niyyar an zo a koma nan sai a zauna shekara 30 shekara 50 ba ya komai ba.
Na gane.
Yanzu an fara ganewa cewa a ko ina ka zauna ko da minti 5 ka zo kai dai ka ji haskaka wurin.
Mhm. Gaskiya ne.
Zama ya kyau. Da aka an fara gina makarantu, an fara gina masallatai masu kyau.
Eh. Yauwa.
Ka gane ko? Da aka zo tarbiyyan an fara samun nasara a cikin tarbiyya.
Mm. Na gane.
Shi zaka yanzu dai abu ne ya yi sauƙi ƙwarai.
Mm.
Inda yaran mu ke zuwa, inda yaran ke zuwa makaranta a can wani almajiri ma ke karantar da su, shi ma na taɓa karantar da shi school sai shi ma ya samu tafiya.
Eh. Mm.
Sai haka yanzu kaga shi ma ya samu karatu kuma yana karantar da yara. Shi ma bai je ya sake kanshi ya bi duniya ba saboda yana samun dan dollar ko pounds ya ce a yanzu na fi ƙarfin kowa a bar ni in yi abin da na ga dama.
Mm. Haka. Mm.
Shi yasa abin ya fara zuwa sauƙi. A da kamar London naka da ana kai yara na wurin makarantar Pakistanis ne, sai aka fahimci kamar su ma al'adansu ya dan sha banban da namu.
Haka.
Amma yanzu namu ya fara fitowa.
Gaskiya ne. Mm. Eh.
Ya fara siro da namu a cikin gari yanzu ya fara sauƙi sosai.
Alhamdulillah.
Da idan za ka je yariya musulma arni ya cike ta, bature ya cike ta, wani ya cike ta ba ma san da me shi yake ba. Yanzu ababen duka yanzu an fara aure tsakanin juna.
Mm-mm. Yana canjawa. Eh.
Da idan ka zo ba ka da takarda Alaramma kana ka Ustaz kana neman yariya ka ga yariya musulma kana son ta, iyayenta za su ce a'a saboda kana son ta saboda takarda ko ba za a baka ba.
Mm.
Amma yanzu an gane wannan duka duniya ne, takardan bai ma amfanar da kowa in dai ba bi Allah da manzon shi ba.
Okay. An fara ganowa, eh. Mm.
Sai yanzu haka an fara aure tsakanin juna, an fara harka komai ana yi tare da juna.
Gaskiya ne. Mm.
Da a je ayi sallah idi wurin wasu jama'a daban, da wato jama'a wani kabila ko ce wani gari daban.
Masha Allah. Mm. Mm.
Yanzu idi mu guda ne. In ka je America aka iske bayan idi an yi picnic a zauna kowa ya zo da abinci iri iri.
Mm. Mm.
Musulmai yan Yonkers ne, yan Albany ne, yan Brooklyn, yan Long Island ne, yan Manhattan kowa sha zo. Haka London za ka ga an fito ko yan North, yan South East, yan West, yan kowa clap kowa an taru an ci abinci a yi fira a zauna kuma an gama a yi ziyara.
Gaskiya ne. Mm.
Wanda bai da mota ma wani ya ɗauke shi da mota ya kai shi gida.
Gaskiya ne.
Yanzu ababai sun fara canzawa. Da haka ne wani zubi kana London akwai gari biyu nakan mamaki yadda addini yake wurin gaskiya.
Masha Allah.
Kamar London, kamar Detroit, Michigan, musamman Dearborn Heights.
Eh. Mm. America kenan.
America.
Mm.
In America for example Dearborn Heights kana wurin kamar kana Saudiya ne.
Masha Allah.
Na ce kana Saudiya ba ina nufi akwai harami wurin ba, ina nufi musuluncin da za ka gani.
Mm. Eh.
Yanda musulmi zai yi shiri hankali shi kwance. Akwai wasu ƙasashe, wasu states cikin America kai shiri haka za a duba ka ne kamar wani mara lafiya haka.
To.
Eh ƙwarai. A farko na shiga university ina tuna irin fari haka na sa.
Eh.
Oh! Aka zo ana ɗauke ni hoto.
A wane state ne?
Farko a wani ɓangaren wanganga Michigan wani unguwa su ba su Su komai musu basa.
Eh.
Ana doka na hoto na call gidan shi, kai Dr. Ali, bari in kira shi fa ya zo ya fi da ni nan. Na call matar ta ce, "Oh, ka ɓoye kanka."
Allah sarki.
To kaga yanzu haka wuraren duka za ka iske ya yi sauƙi.
Haka.
Kaya ka shiga downtown Greek Town, kaya ka shiga Capital Lansing, ka shiga sa jalbab haka ba ruwan kowa da kai.
Haka ne.
Saboda yaduwar musulunci. Haka kuma London kuma mun fara wayewa.
Gaskiya ne.
Muna sa kuɗi. Da baki dan Afirka, dan Ghana ko dan Nigeria bai so fidda kuɗi a ce za a gina masallaci, yana gan kai karya za a ci kuɗin ne. Saboda tarihin da muke da shi gida, wai maluma na cin kuɗi masallaci, alhali wani zubi tuhuma ne kawai, ba ba gaskiya.
Ba gaskiya ciki.
Amma yanzu duka ya fara sauƙi.
Ana samun haɗin kai.
Kuma za ka iske kana nan, duk wanda suke zuwa umra da hajji kai da kai suna son suka zo kuka ne.
Haka ne.
Kowane shekara nakan samu dama in shugabance su, in musu tau'iya.
Haka ne.
Kowannensu da labaransu. Da mukan tau'iya grupin mu yan London, su Alhaji Saka, su Hajiya Silfa da su Alhaji Garba, mutanen kirki.
Allah sarki.
Idan suka zo, za ka iske Suka zo aikin hajji, za ka iske sun zo da wasu baki cikinsu.
Suka zo aikin haji.
Wasu sun ji ba su san musulunci ba, banda sallah ba sun koma cikin musulunci ba. Farkon hajjin su ko farkon umuransu, kuka, tambayoyin da za su yi maka sai ya baka mamaki.
Allah sarki.
Amma dukansu sai su zo nan sai kamar addini ya shige su cikin lokaci kadan. Kuma suna zuwa group bayan London kada, yan Germany, yan Belgium, yan France. Haka suke zuwa grupin su. Wanga ya kawo labari, wanga ya kawo labari abin da ke faruwa wurin su, malam ya dace mu ce a bai dace ba.
Gaskiya ne.
Wurin mu masallaci malam ya yi kaza, ya kaza, ana yi sallah haka. Mu duka muna ƙoƙarin mu wayar da su cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. To gaskiya dai ababa sun fara kyau.
Masha Allah.
Sun fara kyau.
Gaskiya ne.
Akwai musulunci. Ana cikin tayar ko aka iske population musulmai yanzu as at 2011, kamar London da aka yi census.
Gaskiya ne.
As at last 2011, population musulmai, population London, England da kanshi about 64 million. 64.5. Yanzu ana kiyasta musulmai suna kusa nawa, 3 point something million.
Masha Allah. Wanda suna karuwa.
Suna karuwa ne, suna karuwa.
Gaskiya ne.
Akwai karuwa, akwai ci gaba. Churches baka gan komar. Churches suna fadiwa ne. An ce ma da 21st century ma churches sun fara faɗi, sun fara zuwa kasa.
Suna ja baya.
Na ga wannan wurin mu akwai wurin wa Church Road ta cikin Brent, ta Stonebridge. Akwai katafarin church na kan wuce saboda akwai masallacin Afghanistan kasa. Wani Afghanis da Jamaicans da Somalis. Wallahi na kan ji ran Lahadi pin pin church in shiga ga mutum sau biyu uku. Ce kai, amma magana ga yau da ni ma na shaida gaskiya musulunci ya yi ƙarfi.
Gaskiya ne.
Bai yiwa yanzu duk da lalacin kasan waje fa da ake ce ba addini. Da ka ji an kira sallah kashi sai ka ga mutane sun zo sallah. Juma'a na cika ne.
Gaskiya ne.
Kamsu salawat ana cika. Sai ka je church mutum 10, mutum 5, kuma church na girman shi ya dara masallaci su 10.
Haka.
Amma ko ba mutane.
Gaskiya ne. Malam Manaf, wani abu kuma da zai kyautu shi ma ɗin kaɗan wayar mana da kai akai shine idan aka ɗauki Turawa, aka ɗauki West misali, abin da yake zuwan ma ire-iren mutane ɗalibai haka da mutane da aka ƙara riƙe da tarbiyya, za ga ana fargaban waɗannan gurare. Kuma tabbas based on bayanin da kake duk akwai waɗannan hatsari ɗin na rashin kula da kuma babu addini. Ba su damu da ko menene ko Christianity ɗin ba a damuwa suke da shi ba, balle wani abu har kurin ana zaune kara zuba ne.
No.
So ga ƙoƙarin da kuke. Wani abu ne to za ka iya ambata na mu'amala da ka gani gurin Turawa wanda ƙila abu ne mai kyau sosai wanda ya burge ka?
Ababen dai iza ƙirga gaskiya suna da yawa sosai. Za ka iske bature, na ce bature ba ina nufi ba Yahude ba. Wato bature sansa European. Za ka iske yana da amana. Amanan ya danganta zan ce. Amma misali wurin aiki, mutum ya zo a ce mai lokaci kaza za ka yi aiki kuma aikinka daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, bai yarda lokacin da ya zo yana wasa da aiki.
Haka.
Ya yarda ya fara lokacin kuma ya kare lokacin. Sabanin abin da na san Afirka, mutum ya gwammace malami yana karantarwa, zai shigo fasali ne ya ci lokaci yana fira saboda ya ci lokaci. Ba haka nan. Akwai wani lokacin da na aiki a wani post office a Birmingham. Ina part time, so ina wani na karantar da rana, da dare sai in je aiki. Ka gane ko? Wallahi za ka iske supervisor na dan Scottish ne.
Na'am.
Yana zuwa aiki sa'an mu duka muka wurin aiki. Kuma kowane lokaci yake mana nasiha kan aiki da lokaci, kuma aiki da amana.
Haka.
Ko me aka baka aka shiga aikinka, kar ka kasalance wurin aikin nan.
Haka.
Gaskiya suna da wannan, suna da ai kula da lokaci.
Eh.
Wato za ka zauna Turai abin ban mamaki. Za ka tashi ka fita kana basin ka na nan 4:35. To wallahi kana sai kana tsammanin ga 4:34, kana tsammani ko basin ba zai zo ba, 4:35 dai sai kan basin ka ya billo ko train.
Eh.
Ka gane ko? Jirgi kuma zai zo haka ne ya doke ka. Timing da ake yin aje wuri kaza, za ka iske bus da train duka suna aiki da daidai lokaci.
Haka.
Aka ce muka masalan daga nan Makka zuwa Madina awa kaza ne. To in sha Allah daidai awa nan za ka shiga cikin gari. Da haka za ka iske ababai da dama na wasa da lokaci ba su da shi.
Haka.
Gaskiya da suna wasa da lokaci da ba samu irin ci gaba, irin tatawur da suka samu da wannan takardun.
Gaskiya ne, sun kula da abun lokaci sosai.
Sun kula sosai sosai.
Gaskiya ne. Mm.
Suna da tausayi kuma.
Mm.
Suna da tausayi. A Afirka za ka kai ciwo emergency. A wani shekara 2005 ina tuƙi ni da mai ɗaki na, sai na samu accident. Aka rush na zuwa hospital. Na kai ina hospital nan kamar awa 5 ba kula da ni kuma a Ghana.
A ina kenan? A Ghana ko? Mm.
A Ghana.
Mm.
Ba wanda ya zo ya kula da ni. Wai sai an biya, sai an yi kaza, sai an yi kaza.
Mm.
Sannan muka aka je aka biya, aka yi card, a yi kaza. Duka lokacin kuma tuna cikin jinin shi.
Mm.
Amma a kasan waje ba haka wai abin yake ba.
Mm.
A kasan waje da an ce mutum ya zo emergency, to dole sai an treat shi as emergency.
Eh.
Gabanin komai ya zo emergency na farko.
Mm.
Wannan za ka iske abu ne ina ya ban sha'awa, ya burge ni ƙwarai da gaske.
Mm.
Kuma za ka ga kowanne in dai kai dan kasa ne, kana da likitan da ke duban ka musamman.
Eh.
Kana da general practitioner ka, GP.
Eh.
GP ka kowane ciwo kake da shi, shi ke duban ka. In ma kai sa'a unguwa guda ka tashi ba ka sake unguwa ba, la'alla tu yara ta kanka doctor da ke duban ka za ka iske har ka yi girma shi doctor nan nawa zai duba duban ka for 20, 30 years yana yasa ciwon ka da matsalolin rayuwa lafiyan ka duka za ka iske shi ke kula ya sani.
Ya sani. Mm. Mm.
Sa wani zubi da wuya ka je da wani rashin lafiya ba san wani magani za a baka saboda dama yana da tarihin rashin lafiyan ka.
Eh, gaskiya ne.
Wannan na nan. Sannan kuma suna da karatu.
Masha Allah. Eh.
Ina ce karatu, wato sabanin makarantu Afirka. Can yara tun bai kai yana shekara 5 da shi duka ya fara karatu kenan. Ya ka iske yara kanana, yaran mu kanana suna da katin library.
Mm.
Na ce kana da yaro shekara 5 ko 6 da ke da katin library a Afirka, kana da shi? To ya,
Gaskiya ba zai yiwu ba. Ma'ana suna da kati na zuwa gurin ƙara bincike na ilimi.
eh, ƙwarai da gaske. Sa library wani yara suna da inda suke duban kwamfuta.
Mm, inda mm. Mm.
Ai ba dama da na kawo maka wasu pictures manya manya saboda ka ga abin mamaki.
Eh.
Za ka iske ranar library su yau ya je library, mai library ta karɓe shi, "How are you? Ya yara, ya kuke?"
Mm.
Sai ta kai su. Wani book kake so? Ce ina son story, ina so ka sha bashi. Okay, wanga na so ya shading, a bashi color pen ya shade.
Eh.
Sa time shi library kenan.
Eh. Eh.
Sa gabani ya girma ya saba da karatu. Wasu books ya karanta su da dama.
Haka. Mm.
Yaran Afirka su sun yarda da TV ne.
Haka.
Baba ya samu cartoon, ya samu TV, ya ɗora yara a kan tarbiyyar TV har su yi girma su zama kamar TV.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga zai zama bala'i cikin rayuwarsu.
Haka ne.
To can ba haka nan ba ne. Sai suna girma.
Kuma wani abun mamaki Malam Manaf, duk wayannan su TV ɗin da sauransu duka ai daga gurin Turawan suka zo mana.
To ka gane.
To amma su idan kana duba yanayin rayuwar Turawan, yadda suke amfani da abubuwan ba su yadda zai iya ɗaukar lokacinsu ba yawanci.
A suna wa kansu tsari sosai.
Mm.
Yan tsari ne.
Eh. Mm.
Ka shiga cikin train ko cikin bus, wallahi kana zaune kai da mutum ko yaro kankani mutum, baba da da ko umma da diya ko wani abu haka.
Mm.
Za ka ya riƙa book haka yana karanta maybe awan ku 45 minutes ko 30 minutes. Bai kalle ka ba ko kai wa ke daman shi ko hagun shi.
Mm.
Karatu ne yake yana karanta book. Ya karɓi book library, ya kamata ya koma da book nan.
Eh.
Sai yana sauri ya karkare ya gama ya koma da shi.
Ya gama kafin lokacin ya cika. Mm.
To za ka iske haka nan. Wanzu muna shiga library mu da yara ne.
Gaskiya ne. To, Malam Manaf, yanzu ya kamata mu ɗan karkata kaɗan zuwa ga America. Ita ma ɗin wata duniya ce wadda dama shirin namu sunan shi kenan Allah ɗaya gari banban.
Na'am.
Ana labarin ta gurin girma da faɗi. Wai state nawa ne take da shi ne a ciki?
America politically tana da 50 states. In ka kara Alaska 8, sai kana da 51 states.
Mm. Eh. Eh, 51.
Eh, Yadda ita take kenan.
Mm. Kuma kowane state yana da kaman city ko babban birnin shi kenan.
Eh, of course, ai gari duka da babban birnin shi.
Gaskiya ne.
Idan ka kira New York State, sai ka kira capital shi Albany. In ka kira New Jersey, sai ka kira capital Trenton. In ka kira Chicago, ka gano ko, sai ka kira Springfield, ka ga Illinois. In ka kira Springfield, in ka kira kaza, dole sai ka kira kaza.
Yanzu kaman da zan kira San Francisco, shi state ne ko city ne?
Za ka iske shi yana na matsayin city ne ta California State.
California.
Ka gano ko?
Ok, can west side kenan ko?
Eh, to West Coast ke.
Bangaren yamma. To me yasa suke ce mai haka?
Ai to gari ne ai kasan east da west da south.
Oh, to.
Shi yasa Shi yasa yadda garukan su kenan, ka kira Maryland sai ka Annapolis.
Gaskiya ne.
Kowane gari da in ka kira Massachusetts, sai ka kira Boston.
Gaskiya ne.
Capital, kowa na da capital.
Kuma wanne kaman tafiya ne za a ce ya fi kowanne nisa a cikin America? Za a iya yin tafiya na awa nawa a cikin America kawai?
Wallahi ya depend, wato ya danganta kan inda za ka fito. Ka gane, wanda ya fito misali Detroit, ya fito Michigan, za ka California, ka san kana da aiki sosai. Ba da jirgin sama za ka ba, da jirgin sama ana zance awa 5 ko zuwa 6.
Awa 5 zuwa 6.
Ko wasu bai ma ka yi sa'a 4 wani ba, amma yana da yawa.
Lallai tana da faɗi.
Sosai. Da yake time zone ma ya bambanta ai. Wasu bi New York time su suna gaban wayancan da awa guda 2, 3 haka. Ka gane da biyu yake. Su da su time nan ya bambanta. Da haka ya depend ina ka fito, ka fito east zuwa west, ko ka fito west zuwa east, ko ka fito south zuwa north, ko north zuwa south.
Gaskiya ne.
Ya depend, amma America na da faɗi sosai. Yana da faɗi sosai.
To Malam Manaf, ina ga ya kamata mu dan je hutun rabin lokaci.
Na'am.
Masu kallo, ina fatan kuna jin daɗin wannan hira da muke yi da wannan babban bako namu Malam Manaf, kuma ina fatan ba za ku yi nisa ba, za mu dawo domin ɗora daga inda muka tsaya.